Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da raddi da malaman addinin Musulunci ta kowane ɓangare suke yi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi game da wasu maganganu da yi wanda yake nuna rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin nan wanda ya yi suna wajen yabo da bege da kuma rainon masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ubangidan marigayi fadar bege, wato Sharu Sani Jambulo, shi ma ya gabatar da zazzafan raddi tare da bayyana hujjoji ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan kalaman da ya yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance ku zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan zazzafan raddi tare da bayyana hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da duk masu goya masa baya akan wannan aƙida tasa. A sha kallo lafiya.
Kake magana baka buƙatar taimakon wanda tajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Wannan baka taimako, baka neman taimakon sa, baka taimakon ɗaya tak wanda kowa ina kuka a kiyama shi kaɗai ne mai murmushi. Baka taimakon neman taimakon wanda shi kaɗai ika da tuta a yawmul qiyamati, yayin da kowa ba shi da duwa wal hadisi shi, wanda shi kaɗai ika da inuwa a yawmul qiyamati, amma ba wanda yake da inuwa illa zilluhu, sai inuwar Muhammadin Rasulullah, mai maqamul mahmudi, mai ceto don Ubangiji, wanda duk lalacewa duk rashin imanin kasan manzon Allah yana da ceto. Wa itu khamsan lam yuduhunna li ahadin min al-anbiya, wanda annabi kita ni a hadisin Abu Huraira, ni aka bawa abu biyar wanda ba bawa ɗaya daga cikin wannan biyar daga wani daga annabawa, a ciki akwai ceto. Ai kai malami ne, wannan baka neman taimakon sa. Ɗan uwa musulmi gabaki ɗayan mu inda muke duk a duniya fa mu hattara, ba mu da abu mai fi girma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In har ba za mu kare mutuncin annabi ba, in har ba za mu ga mutuncin manzon Allah ba, in har ba za mu tsaya akan cewa lallai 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 ba mu da abin da ike mai daraja gaban mu a gare mu kamar Rasulullahi ba, wallahi tallahi za mu shiga uku, kuma mun shige ta. Duk wanda ka sani a duniya ina ganin girman na gabansa, ko dabba tana ganin girman uwarta, ko mahaukaci ko duka yake ba ya daga hannu ga mahaifiyarsa. Kuma ga hadisi na sayyidina Anas bin Malik wanda ma sayyidina Abu Hurairah ya rawaito shi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani mai imani sai wanda iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da wa, fiye da uwa da uba da mutane gabaki ɗaya, har annabi Allah nabi ga Sayyidina Umar fiye da haƙarƙaran da yake cikin janibin haƙarƙaranka, sannan ka cika mumini. To wannan har shi za ga wai baka buƙatar taimakonsa, in banda ma fusata fusata ce. To kai me waye kai? A wace aya ka zo? A wani hadisi ka zo? A Ishmawi ma babu kai, ko a qawa'i, ko a wa'iza matal abdu ma babu kai. Baka neman taimakonsa, ba shi da abin da ya taimaka maka ko? Wato kai gashi an haife ka, ka girma, baka neman ceton annabi, a baka neman taimakon annabi, kana zaton taimakon annabi ya ƙare iya wanda ka samu jiya na kai mabutulci, nan gaba baka neman taimako. To wallahi fim din ma ba a fara ba, in dai girman Rasulullahi ne. Daga ran da aka haife ka iza yanzu minti nawa kai? To shi darajar annabi, taimakon annabi, agajin annabi, rahamar annabi abadiyya ce a gare mu, kowa a ƙarƙashin ta yake. Mai lemar musulunci ni mai kai kama shiga musulunci da baka buƙatar sa. Mai babban kundi Qur'ani mai kai karanta masa Qur'ani ne. Mai fuka-fukan hadisi me ya kai ka riƙe hadisin sa. Mai cikakkiyar sunna me kai ka bin sunnar Muhammadin Rasulullahi ne. Annabi mai imani me kai ka imani da ubangijinsa, ko naka ne? Wai hada ka da Allah? Wai ga ma akwai Allah? Wai ga ma tauhidin? Wai zo ma da Qur'anin? Wai zo ma da hadisin? Wai ga ma da ceton? Wai ga ma da istiqama? Wai zo maka da sunnar? Tasa ce. In har ba ka san taimakon sa, ka bar masa. Kana wulaƙanta darajar Muhammadin Rasulullah, ka fake da aqida. To ƙarya kake, ba aqida bace wannan.
Duk wani mumini, duk wani musulmi a nan ba wani maganar aƙida, kuma ba maganar aƙida ni nake baka shawara ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Annabi duk wanda ya taɓa shi, in aka taɓa annabi ka bari, sunan ka munafiki. Yau ko maballin manzon Allah ne bai kyau ba kace bai kyau ba, sunan ka me? A ce ma maballin babu bai kyau ba, in ka aibata ya sunan ka? Ka san kai faɗa in an taɓa iyayenka, inda za a ɗuɗɗura ma a shar, ka san ranka ya ɓaci. Ka san kai faɗa saboda wani abu ya sa matarka ba a kula ba. Ka san kai faɗa saboda an taɓa maka ɗiya, amma baka san mutuncin annabi ba. Baka san mutuncin annabi ba. Sai na Abdullahi bin Umar ya ba mu hadisi cewa ma khatala da hubbi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma khatala da hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nari. Soyayyar annabi ta cuɗanya da zuciyar mutum ba sai Allah ya hana wannan jikin gabarin cin wutar jahannam. Kai yanzu ka isa ka ce masoyin annabi ne? Annabi ba Allah ba ne, ba a bautar manzon Allah. Annabi bawan Allah ne, ba a danganta masa abin da ba na Allah ba. Amma dole muna buƙatar taimakonsa, muna buƙatar agajinsa. Mai ta godiyar Allah da Allah ya ba mu annabin da kowa yake harinsa. Kowa, ina nufin kowa, ina nufin kowa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake nuna maka girman Muhammadin Rasulullah. Ya ɗaura imaninsa da shi, ya buɗe ƙofar shiga musulunci dole sai da Rasulullah. Ya ɗaura kuma biyayyar Allah ɗin sai da Muhammadin Rasulullah. Ya ɗora maka duk abin, duk alaƙarka da Ubangiji dole sai da manzan Allah. A cikin manzanni i zama daban, i zama daban. In za a tuhumi kowa ban da shi Muhammadin Rasulullah. Mai lega laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Cikakken annabi da Allah ya bashi babban kundi alqur'ani, da shi kuma aka shafa kowace shari'a. Annabin da Allah ya tabbata ya shafa kowace shari'a, ya tabbatar da shari'ar sa manzon Allah, ya share kowace tafi tabbatar mana da Qur'anin mu mai girma Muhammadin Rasulullah, wanda mutuwarsa khairan gare mu, rayuwarsa alkhairi gare mu. Yana nan yana sassaita mu kan mu bauɗe. Ya koma ga Allah kuma yana nema mana afuwa da irin tuba-tuban da muke yi, saboda mu al'umma ta sace. Babu wani mai hankali a kowane addini yake faharinsa annabinsa ne, faharinsa annabinsa ne. Muna ji a tarihi inda annabawa har Annabi Musa yayi kwaɗan ya zama al'ummar Muhammadu Rasulullah ko ya zama shine da mu. Muna gani inda al'ummatai da yawa kaga tawaffani musliman, ma kana Ibrahim yahudiyan wala walakin kana hanifan muslima, haka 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 haka. Haka sai mu riƙe, mu kankame, mu san girman manzon Allah ba girma ne na wasa ba. Abin da yasa nake ta magana kamar a gaggauce ko a fusace, ba mu da wani mai girma kamar annabi. Inda wani mai girma kamar annabi ya zo maka da shi, inda mai girma kamar manzon Allah mai kawo maka, inda wani mai girma kamar annabi da wa ya haɗa ka da shi, inda wani mai girma kamar annabi da taimako yi maka a rayuwarka, inda wani mai girma kamar Rasulullahi mai ibaka kwamfaya to abin da annabi ya baka. Saboda shi ake kiranka khairu umma, saboda shi ake kula cewar kai kana daga cikin mafi alkhairin al'umma, saboda shi mutuwarka daban take da irin ba al'ummarsa ba, saboda shi hisabinka ba irin na sauran al'ummatai ba, saboda shi ko tambayar kabari ba irin ta kowa ake maka ba. Ɗan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, karo da tambaya akan cewa hadisin Imamuna Abdullahi bin Abbas, hadisi ne sahihi wanda Ubangiji yake cewa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan haka iki, haka iki, haka iki, haka iki. Idan zaka nemi, in zaka yi roƙo to ka roki Allah. Idan zaka nemi taimako to ka nemi taimakon Ubangiji. Wannan baya hana cewar ba za ka nemi taimakon uwaye ba, malamai, shehunanka, malamanka, maƙotanka. A'a, ba yana nufin haka ba ne. A'a, abin da yake na Allah wannan janibin Allah ne, Allah zaka nema ibaka. Abin da yake kuma wanda yake kuma dan uwanka zai baka, shi kuma zaka nema ibaka ana. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hadisi sahihi da yake cewa la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada kai aboki da kowa sai mu'mini. Nufin kowa ka kai shi, a'a, mafi cancanta kai aboki da mu'mini. Kar kowa ya ci abincinka sai bai tsoron Allah. A'a, wanda ya kamata taqi kamata ya ci.
Akwai abin da zaka nema wajen Ubangiji sai Ubangiji ne, na wannan haƙƙin Ubangiji ne. Ina nema Allah ya min gafara, Allah ne zai baka. Allah kai min arziki, wannan Allah ne zai baka. Allah ya baka lafiya, Allah ne zai baka. Allah ya ma kaza, Allah ne zai baka. Wannan tsakanin Allah, wannan lamari ne na Ubangiji. Akwai kuma abubuwa wanda yake kai da ɗan uwanka ma zaka nema i baka. Allah ɗan ban naira 5 nan, ba na aron hula, ka taimaka min, ka ɗan bani lif zan je guri kaza in sauka, da irin wannan. Ko kana nufin kawai saboda wannan hadisin wannan kuma duk an haramta maka yin waɗannan? Me yasa ba za mu fahimci karatu ba kafin mu bi? Shi malami fa da mai wa'azi dole ne i lura, tilas ya lura da wannan gaba biyar, da akwai abin da zai amfanar, akwai wanda kuma zai cutar. Wanda zai amfanar to sai ka san ina za ka saka shi, wanda zai cutar ina za ka yi maganarsa. A kai ne kake lankwasa cutarwar a karatunka, don karatu gaba ɗayansa amfani ne. In ka ja hadisi, meye ma'anar hadisin, yaya take? Wani zai ce baya buƙatar taimakon wani shehun ɗariƙa ko mai dama, ai wannan aƙida ce. In ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba kar ka yi. Amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba aƙida ba ne, ba aƙida ba ne, ba aƙida ba ne, musulunci ne. Musulunci ne. Akwai abin da yake na Allah, akwai kuma abin da yake tsakaninka da ɗan uwanka. Ya zaka yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makaho ya zo gurinsa, hadisin Usman bin Hanif. Hadisin Usman bin Hanif hadisi ne sahihi, an yadda da shi. Makaho ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo ƙarar cutar makantar tasa. Mai manzon Allah ya faɗa masa? Ka in ka so ka yi haƙuri fa lakal janna, in ka so in maka addu'a. Yace ai mun addu'a ya Rasulullah. Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahama, ya Rasulullah atawajjahu ila rabbika bika. Shi yayi addu'a makawa, kuma Allah ya yi masa idaniyar tasa. Shi kuma sai ka ce me? Ga abubuwa nan hadisai da yawa da ke ba maganar ba wata ta kamata a ta magana ba ne, kowa duk mai hankali ya ce ya san da wannan magana ta mai hankali. In baka neman taimakon manzon Allah, ka bar Qur'anin sama, ko kai aka saukarwa shine da shi aka sauko Qur'anin shi ko duk kuma wata aya mujmala ina da wata take sarƙalalliya, annabi ne i buɗe ta. To ka bar wannan taimakon mana, ka daina Qur'anin sa mana, ka bar hadisin sa, ai hadisin faɗin manzon Allah ne. Ka ƙyale sunnar Rasulullah, ai sunnar faɗin annabi ce, ko aikin annabi ne, ko kuma abin da annabi ya tabbatar. In baka neman taimakon sa, baka neman agajin sa, dan uwa, ka bar wannan abu mana, ka bar wannan, ai ba naka ba ne. Ka bar imani da manzon Allah. Ta yi fa aminu billahi wa rasuli, to ka cire annabin tunda baka buƙatar sa, kar ka shiga man musuluncin sa, ai ba naka ba ne. Dan shiga musulunci ai a sai ka shigo da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan zaka shiga. In ba haka ba ka bari, ka daina yin sallah. Shi ne wanda yi sallar da kowa kuma yake yi, mai sallu kamar ra'aytu muni usalli, shi aka saukarwa tun tana 50 har ta dawo 5, ladanta ba a tauye ba. Wannan taimakon da ya ma duk ba ka so, duk ba ka so. Haki, wannan wani butulci ne, wannan wani butulci ne. To ka ƙyale sallar. Maganar sunna da ake ka bari, me ma ya haɗa ka da sunna tunda baka neman taimakon, baka neman taimakon mai sunna? Ɗan uwa, ba fa duk mumini fa ya tuna abin nan fa, wulakanci ne fa, kamar wulakanci ake ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da daraja. Wallahi ba maganar aqida ake ba, wallahi ba maganar aqida ko qadiriyya, shazaliya, arusiya, tijjaniya, shi'a, izala, duk ba shi ake magana ba. Babban bango ake magana, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa ba a taɓa shi a zauna lafiya, ko Allah baya barin wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ce baka buƙatar taimakon sa, to in ka zo mutuwa kai kalmar shahada, kar ka mutu da sunansa. In ka je kabarinka aka tambaye ka wa ma za ta kula fi haqqi hadha rajul, kar kai maganar Muhammadin Rasulullah. Kuma kada Allah ya baka taimako cetonsa, kar ka shiga ceton manzon Allah yawmal qiyamati. In kuma ibu da aljanna kar ka shiga, tunda baka buƙatar taimakon sa. Amma kana buƙatar taimakon likita, har kana zargin sa, wala Allah dan wani abu ya samu wani janibin ka bai ba da kulawa ba. Shikenan likita ya fi annabi a gurinka. To annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa amwalihim. Labbaik wa sa'adaika ya habibana Muhammadar Rasulullah. Rawukan mu da duk abin da muke da shi fansa ne gare ka ya Muhammadar Rasulullah. Kayi mana, kayi mana, kayi mana, muna nan a fake da kai Ya dan Abdullahi, ya uban Alƙasim da Zainabu, ya mai duniya mai lahira, Allah isaka manzan Allah da khairan, Allah ka bashi fadila da wasila fi jannati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wannan shine zazzafan raddin da Ubangidar fadar begen Annabi sallallahu alaihi wasallama marigayi, Allah ya ji kansa, wato Sharu Sani Jambulo ya gudanar ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya akan wa'annan kalamai na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi, ya sa mu zamo masu biyayya ga Annabi da ganin daraja da kima da girman Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malaman addinin Musulunci don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.